Wanda yake gaya mace suna da wani makoci malami mai zafi, yana da zafin irin aƙidan nan ta ɗariƙa, yana da zafin ta. So da aka baya bali almajiransu su zo masallacin da ake sallah. Ana kiran sallah su sai su ta hayaniya, suna ga wani ai ba masallaci ba ne tunda na yan izala ne. In ana wa'azi su tafiya su. Sai ne gamu da rashin lafiya, sai limamin masallacin aka ba shi labari, sai ya ce tara manyan masu arzikin da suke masallaci, ya ce malamin nan makocin masallacin nan bai da lafiya. A kara makalla ba shi ba ne yake ta mana kaza a watso mana. Ya ce a'a, ku haɗo kuɗi, kai kawo kaza, kai kawo kaza. Yasa ai malam shine shugaban masallaci kawai, kawo kaza, kai kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, ya har haɗa. Ce to a gaya masa, a gaya almajiransa, su gaya masa za mu zo mu duba shi, maƙotansa. Ka ji a gaya masa, ya ce a zo. Ka ji aka ce maƙotan masallaci ne suka zo aka rama kalla su duba ka. Sannan kuma an ji halin da ake ciki, Allah ba da sauƙi, yana dai amsa a ciki a ciki. Da gama can liman ya karkace, ɗauko wani abu mai kauri, ce wannan kuma daga masallaci da aka ce a kawo malam. Ce har da kuma nauyi haka, har da wahala, har da nauyi. Aka ce ba komai malam. Ce to Allah saka da to Allah saka. Da malam warware shine na'ibin liman masallaci. Ba ku zo ku ta kafirta mutane, ya za su bi ku? Kuna cewa iyayensu yan wuta ne, wa zai biyo ka? Ku fito da kuɗi ku gani. Mu'amala ta fi shigar da mutane musulunci fiye da a zage su ko a ci mutuncinsu. Kyakkyawan mu'amala da sakin hannu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Safwan bin Umayya, Safwan bin Umayya yana cikin 'yan ta'addan da suka dinga kashe sahabbai. Da aka zo aka yi yaƙin Hunain, ya zo kallo. Sai Annabi ya ce ina Safwan? Ya ce gani. Ya ce ku ware masa akuya 100 a bashi. Ba fa musulmi ba ne lokacin. Ya ce na gode. Ana ce kai ku ƙara masa 100. Ya ce ina godiya. Ce ku ƙara masa 100. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan haka yake akramaka. In zaka shekara 50 kana wa'azi, in ba karkacewa kai ba, shi bai masa ba, bai ji an zo inda za a safi su. Sumamatu bin Usal, mutane ya kashe wa Annabi da yawa sahabbai. A kamo shi a ku ɗaure shi a irin wannan hasumi ce ku ɗaure shi a mai hikimar a kawo shi masallaci saboda ba kurkuku a lokacin. Yana ana so ya ga me ake yi ne, abin da yake ta gudun nan wai me ne. Kawai aka ɗaure shi a masallaci, a kawo masa abinci, in zai bayan gida a kwance shi a tafi da shi yayi a dawo da shi a ɗaure. Sai ga zuwa cika a masallaci yana zore yana kallo, a yi sallah a yi sallama a watsi. Aka yi kwana ɗaya, Annabi ya same shi ya ce Sumamatu, ce ya Rasulullah, in ka kashe ni ka kashe mai rai, kuma na cancanci kisa don na muku barna. In ka yafe min za ka samu godiya. In ana neman kuɗi dangi na su iya haɗa ko nawa ne su fanshe ni dan ni da shugabansu. Sai Annabi ya murmushi ya wuce. Gobe ma haka, jibi ma haka, sai da ya kwana uku ana nuna masa musulunci a aikace. A cikin wannan kwana uku sai annabi ce Sumama, ce ya Muhammad, ya ce tafi an yafe ma. Ka tafi an yafe ma Sumama. Duk abin da kai an yafe ma jika. Sai Sumama ya tafi bayan gari, sai je wanka, sai gashi ya dawo. Zai ce na dawo ya Rasulullah. Da ce da duk duniya ba wanda nake ki irinka, amma abin da kai min ɗin nan ba wanda kuma nake son duk duniya irinka. Ce da duk duniya ba garin da nake ki irin wannan garin naka, yanzu duk duniya ba garin da nake so irin garinka. Ce da duk duniya ba abin da nake ki irin addininka, yau ko ba abin da nake so in shiga irin addininka. Ashhadu an la ilaha illa anta. Sai ce kuma yanzu ka ɗauke ni, ni ne wakilinka a garinmu. Ni man gari na noma suke, alkama suke, mu muke siyawa da maka alkama, kuma na ga makan nan suna yaƙi da kai. In ka ce a daina kai alkama maka, to daga yau maka za su shiga yunwa. Kaji ya fara yaƙi nasa. Ana ya ce ba aiko ni in wa mutane azaba da yunwa ba. Suka je dai kai. Ma duk da ya tafi hakan sai da ya rage akai alkama, sai da Quraisha suka rubuto wasiƙa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin nan naka da ya musulunta a gurin su muke siyan alkama, Ya daina siyan mana da alkama yanzu. Annabi ya ce a gaya masa ya sassauta musu, ko da ana faɗa da su ai ba a kamata a yin wata su ba. Me ya jawo wannan? Mu'amala. Babu mu'amala ya fi tasiri da kuke ganin sa. Ba so ake duk abin da aka faɗa sai ka mayar ba. Mai faɗa wawa ne kai, ko mai faɗa mai hankali ne. Mai faɗa bid'a ne kai kuma sunna ne. Wawa ne mai mahaukaci ne kai mai hankali ne. Shi yasa Allah ya ce wa iza sami'u lagawa, sai ya ce me raddu, sai ya ce aradu anhu. In suka ji kalmomin batsa suna fita daga mutane suna gaya musu, a'radu anhu, sai su kawo da kai. Wa qalu lana a'maluna wa lakum salamun alaikum la nabtagil jahili, la nabtagil jahili. Sai kalmomin ka su bambanta da na wancan. Duk mai hankali ya ji ka ya ji shi, ya ganka ya gan shi, ya ga abin da kake, ya ga abin da ake yi.